Chatting ne a wayan shi ko kallo a wayan, bacci ya ɗauke shi. Duk ire-iren wannan haka zai faru. To in mutum ya sihiri sai ya bi ka. Mutum ya ci, ka ci haram, ka ƙi ka bi ladabin da Manzon sallama ya karantar, to komai aka yi mara kyau ya yi tasiri a kanka. Amma matuƙar ka kiyaye wa'annan, to insha Allah Allah ba zai ba wa wannan abin dama ya tasiri a kanka ba. Domin Allah ta'ala ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Su masu sihiri, masu tsafi, ba su da dama, ba su da ikon da za su iya cutar da wani mutum ko guda ɗaya da sihirinsu da tsafinsu, sai in Allah ne ya ga dama haka ya faru. To in kai ƙoƙari ka kiyaye, Allah ne kiyaye ka. Kuma wannan ya nuna ya kamata mutane masu mata daidai su ƙara, domin yawanci masu irin wannan ba sa shiga gidan da suka san akwai mutane da yawa. Amma suka san daga kai sai matanka ne suka shigo ɗakin da suka je, sun san iya ɗakin kenan a gidan. Amma suka san da ɗakuna da yawa, tunda wanda dai aka gansu yawanci ana maganan ba sa wuce mutum uku, huɗu, biyar. To kaga in suka san ɗakuna da yawa, in suna can ɗakin za a ji motsi a nan, za a iya fitowa, asiri zai tonu. To ba su cika shiga gida irin wannan ba, sai sun zaɓi gidan da suka san dama na mai mata ɗaya ne, daga shi sai ita. To in suka je suka rifki musu kirb a ɗaki, to magana ya ƙare, ba wani wanda zai kawo ɗauki. So da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ta'ala ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Sannan kuma mun samu labari akwai wani ma'adani a yankinmu daga cikin gundumomin da muke da su a gunduman Lame, district na Lame, da wani ma'adani mai daraja ya bayyana a wajen. To wannan abu yana buƙatan addu'a, duk da ba a namu gunduman ba ne, amma yana buƙatan addu'a. Muna ganin wannan kashe-kashen da muke ji ake yi a ina ne nan na Maiduguri nan, Sambisa, su Baga, da wanda ake yi a yankin su Zamfara. Kar ku ɗauka ana yin abun akan wani abu ba ne. Dama ana jin haushin waje ne na musulmi, to amma babban abin shine dukiya ake ɗiba a wajen. Duk wannan bala'in ruwan bama-bamai da bindigogin da ake yi da kidnapping na tashin hankali da zuwa a tashi garin da ake yi, kar ku manta fa akwai foreigner a cikin duk waɗannan wuraren, foreigner suna nan a ciki. Mutane 'yan ƙasashen waje, ƙasashe daban-daban suna nan a jejin, ba abin da yake samun su. Sannan akwai manya-manyan wasu daga cikin manyan ƙasa wanda kake ganin mutane ne da ya kamata yanzu kishin ƙasa ne a gabansu, saboda in mukami ne sun riƙe sun ƙure, in kuɗi ne sun tara sun ƙure, amma su ma suna iya zuwa, wani sai ya yi sati guda a cikin wa'annan jejin, shi ba abin da zai same shi. Me dalili? Dama masu yin ta'addancin suka ɗauki nauyinsu, su hana ko zaman lafiya saboda su ɗebi dukiyan da take wajen. To da haka wannan abu yana buƙatan addu'a. Da haka don Allah, don girman Allah, kar mu yi wasa da addu'a, mu dage da addu'a. Kar Allah ta'ala ya sa wannan abu da ake ganin ci gaba ne, arziki ne, ya bayyana ya zama mana fitina. Allah ta'ala, muna roƙonka kada ni'imomin da kake yi mana ya zama sababin da wasu daga cikin ƴan uwanmu mutane za su mai da shi dalilin da za su azabtar da mu. Allah ta'ala ka kare mu ka amintar da mu. Allah ta'ala ka kare mu ka amintar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora. Sannan ga wani ƙarin abin baƙin cikin da ya sake faruwa, ya faru ya maimaitu ya sake maimaituwa, ba za a san sau nawa ba ne, kuma wanda yake bayyana ake sani shine yadda Inyamurai suke zuwa garuruwanmu na musulmi, suke ɗiban 'ya'yanmu suna zuwa suna sayar da su. Yanzu a cikin kwanakin nan an sake kama wasu Inyamurai, sun zo sun kwashi yara, sun ɗiba. Akwai yaran da an samu 'yan Kano ne, akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Bauchi, yara ƙanana sun sace su. An tambaye su nawa kuke, me kuke da su, sun ce sayarwa suke yi. Nawa kuke sayar da kowane yaro ko yarinya? Suna sayar da su 450,000 da 80 zuwa 500,000. Ka ji don Allah, kuɗin waya ko mashin, ko ma ka ce kuɗin rago. Wannan abu ya maimaiti ya fi a ƙirga, wanda fa ake iya bayyanawa a midiya ko a kafafen labaru kenan fa. Akwai wanda akan kama, jami'an tsaro za su kama, sai abin ma a gama shi a wuce ba tare da ma duniya ta sani ba. Yanzu wanda take bayyana kawai za ka iya lissafa yara nawa aka samu. Kuma mutanen nan suna nan a cikinmu, suna ta shigowa suna ɗiba mana yara suna mai da su arna. Wasu yaran kuma a je a dafa naman su a ci, wasu a yi tsafi da su. Kuma su mahukuntanmu babu abin da suke yi, saboda su 'yan daɗi arna ne. Nan na Yunusa, wani wai Yunusa kowa ne ɗan Kano ɗin nan da 'yar kudu ta biyo shi, ita ta biyo shi ba ɗauko ta yi ba, akan tana son sa kuma za ta musulunta. Sai da aka kai shi can ƙasansu na arna, aka je aka yi ajiye shi kurkuku shekara nawa.
Ba wanda ya iya zama masa gata. Amma wa'annan ba abin da ake musu. Yadda aka kama aka yi surutu, shikenan ya wuce, gobe ma za su ɗebo su. So ya kamata mahukunta su ɗauki mataki, ƙungiyoyin addini su ma su shiga cikin al'amarin, ta yadda idan aka samu yanzu kaga kyan waɗannan da aka samu, hukunci ya kamata a musu a bainan jama'a, duniya ta sani ‘yan ta'adda ne, a musu hukunci irin na ta'addanci. Su kuma iyayen yaran a nemo su, kowa a masa hukuncin da ya kamace shi. Yaya yaron ka zai ɓata, ka yi kwana da kwanaki baka yi reporting an sa ido an nemo inda yake ba? Saboda ya haifa ne ya gaji da yaron, ya haife shi ne dama kawai, shi ko ba damuwarsa ba ne wani hali yaron yake ciki. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a binciki me aka yi yaron ya bar gida har aka je aka tafi da shi, sannan kuma shi mai laifin a hukunta, sannan iyaye su ma a binciki me yasa suke yin haka. Yaron ka yi, yaron mutum ya ɓace, ko makwabcinsa bai faɗawa ba, ko makwabcinsa bai faɗawa ba, ya nuna bai damu da ɗan ba. Ya haifa ne dama ya zama ɗan ta'adda, fitina a cikin al'umma. To sai uban shi ma a hukunta shi, shi kuma ɗan hukuma sai ta karɓe shi, ya zama nata, ta je ta masa gata. An kuma a dangin ubansa akwai wanda zai iya riƙe shi ya kula da shi, a bashi. In babu, hukuma ta ɗauke shi, ta je ta riƙe shi, ta sa shi a makaranta, ta masa tarbiyya. Shi kuma uban ta rufe shi, ta je ta masa hukuncin da ya dace da shi. Duk ya kamata waɗannan abubuwan a riƙa ɗaukan mataki a kansu. Amma akwai takaici da baƙin ciki yadda musulmanmu suke zama kara zube, rayuwa irin da dabbobi, a dabbobin ma daƙiƙan dabbobi. Yanzu ka za ka je ka taɓa mata ɗanta, ka ga abin da zai faru. In ta yi ƙyanƙyasa, za ta ƙyale ka? To me yasa kai mutum da kake da hankali za ka bar ɗanka kara zube, sai ka yi kwana da ɗaya, biyu, uku, baka san inda yake ba, har ƙarshe dai a ce maka gaci an tsince shi a hannun arniya da ta kai shi kudu? Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce faɗawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Bayan sun yi wancan tattaunawa, sun gabatar da wannan abu na sadaka, sai aka karɓi na Habila, ba a karɓi na Kabila ba. Shi kuma ya tabbatar wa ɗan uwansa cewa to zan ko kashe ka, kuma ɗan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya ce da shi zan kashe ka. Ɗan uwan ya ba shi amsa da cewan in dai har za ka iya ɗaga hannunka ka kai zuwa gare ni don ka kashe ni, to ni ka sani ba zan iya wannan aikin ba. Kenan ko kare kaina ni ba zan iya yi a kanka ba. Gara ka ɗauki laifi mai yawa in har kai kaga hakan ya maka le zunubi na da naka, ka tafi da shi. Ya yi masa irin wannan nasiha da tunanin ko zai ji tsoron Allah, domin ya faɗa masa abin da ya sa shi ba zai iya ɗaukan hannunsa ya kai gare shi da nufin kashe shi ba ko kare kansa, saboda shi fa yana jin tsoron Allah ne. Kuma ya nuna masa in yayi haka fa zai tafi wuta, kuma dama sakamakon waɗanda suka yi irin wannan aiki shine aiki ne irin na zalunci, kuma abin da Allah zai musu kenan. To wannan ɗan uwa bai wa'azu da wa'azin ɗan uwansa ba, da aka fatawwa'at lahu nafsuhu, sai zuciyansa ta ƙawata masa qatala akhihi, cewa kawai ya kashe ɗan uwan nasa. Tana ƙawata masa wannan kuwa, fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, tun daga wannan lokaci sai ya zamo cikin mutane masu hasara. Fa ba'atha Allahu ghuraban, yanzu yayi kisa ko ba taɓa ganin gawa ba kafin wannan lokacin. Allah madaukakin sarki sai ya turo wani hankaka, ya bahathu fil ard, Yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi, dan ya nuna masa ta yadda zai yi ya iya rufe tsaraicin ɗan uwansa, domin gawan mutum a matsayin tsaraici yake. Ina fata an fahimta. Ya nuna masa yadda zai rufe gawan ɗan uwansa. A lokacin da ya ga wannan, shi da kanshi ya ce ƙala ya wailata, sai ya ce ya kai tansa, yanzu a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, yanzu har ni mutum na gajiya, na gaza, ban iya zama ma kamar misalin wannan hankakan ba. Fa uwariya sau'ata akhi, in iya rufe gawan dan uwana. Fa asbaha minan nadimin, tun daga wannan lokaci sai ya waye gari cikin masu nadama. Shine Imamu Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan mutumi fa falam yartada zalikal jani wa lam yanzajir, wannan mai laifi bai tsorata ba kenan, ko raurawa bai yi ba, bai karkadu ba, sannan kuma bai tsawatu da tsawon da aka yi masa ba. Walam yazal ya'zumu nafsahu wa yajzimuha, bai gushe ba yana ƙara wa zuciyansa azama, yana kuma ɗora ta akan abin da ya yi niyya, hatta tsawwa'at lahu qatala akhihi, har sai da ta raya masa kashe dan uwansa, allazi yaktabi shar'u wa tabu ihtiramihi, wanda shari'a da ɗabi'a ta ɗan adam ta hukunta a mutunta shi, a girmama shi. Musulunci bai yadda mutum ya kashe ɗan uwansa ba, bal ɗabi'a ta ɗan adam ma ai kowa so yake yi ya samu mataimaki a gidansu, ba haka ba ne? To kaga ko da babu musulunci bai yi hani akan mutum ya kashe ɗan uwansa ba, ai rayuwa ma ya kamata ka kalle ta ka fahimci ya kamata a ce ka buƙaci rayuwar ɗan uwanka, domin kana son mataimaki. In wani abu ya taso baka da lafiya, wa zai zo wa zai kula da kai? In wani aiki ya taso maka mai yawa, su waye za su zo su haɗa maka gudumawa ka iya fuskantar abin da ka fuskanta? Ai ɗan uwanka ne. Don haka ko shari'a bata ce ka ƙaunaci zama da ɗan uwanka ba, to yau da gobe ma za ta hukunta maka ya kamata ka so zama da ɗan uwanka. To don haka da shari'a da ɗabi'a duka sun hukunta mutum ya girmama jinin ɗan uwansa. Amma faqatalahu, wannan ɗan uwa sai ya kashe ɗan uwansa. Daga lokacin da ya kashe shi nan kuwa, fa asbaha min al-khasirina, sai waye gari ya zama shi ma cikin mutane masu hasara. Kafin ai wannan kisa ba a taɓa mutuwa ba a bayan ƙasa, ba wanda ya taɓa mutuwa, domin dama Annabi Adam da Hawwa dukkaninsu suna rayuwa ne a gidan aljanna. A dalilin ruɗi na shedan Allah ya saukar da su duniya. Da ya saukar da su kuma suka zo na duniya suka fara hayayyafa, ba a taɓa mutuwa ba. Wani bai taɓa kashe wani ba, kuma haka kawai ma wani bai taɓa faɗuwa ya mutu ba. Sai akan waɗannan 'ya'yan nasu wannan abu ya faru. Kuma wannan yake nuna maka sharrin hasada. Duk yadda kake tunanin mai hasada, bala'in da ke cikin hasada ta wuce yadda kake tsammani. Yanzu fa hasada ne yasa dan uwa ya kashe dan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya. Hasada kawai, dan me shi ya kawo sadaka Allah ya karɓa, shi ba a karɓa nashi ba. Shi yanzu wani wannan dan uwan ya isa ya karɓi sadakan dan uwansa, kuma ya isa ya sa Allah ya karɓa? To me yasa shi ba zai yi abin da dan uwan yayi Allah ya karɓi nashi ba? To shi mai hasada, shi yasa daga cikin sharrin hasada shine mutum yana tuhumar Allah ne. Mutum mai hasada ba zai yi hasada ba sai ya zamo yana tuhumar Allah cewa Allah bai iya kaso ba, sai ya zargi Allah da rashin tsari ko hikima ko zalunci kafin ya zama mahasadi. In ba haka ba, aini hana hasada ne akan ni'ima. Am yahsuduna nasu alama atahum Allahu min fadli. Duk wanda kaga yana hasada, yana yi mu wani hasada ne akan Allah ya ba mu wancan wani abu wanda shi bai so ya samu wannan ni'ima din. Kaga kenan yana tuhuman dan me Allah zai ba mu wani kaza bai bani ba, ko kuma a dan me Allah ya bani kaza kuma zai ba mu wani, shi sai dai shi kadai kenan. Shi yasa hasada tana daga cikin alama na rashin imanin mutum. Amma wanda ya imani, ai yayi imani da kaddara, abin da Allah ya ga dama shi yake kaddarawa ya tsara. Don haka babu wanda isa ya shiga cikin tsarin kasan da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bayansa na ni'ima. To farkon abin da yasa aka zub da jini a bayan ƙasa, aka yi kisa, ita ce hasada.
Kuma wannan shine kisa na farko da aka sai ga shi ɗan annabin Allah ya zo ya ɗauki kansa, ya shigar da kansa cikin mutane waɗanda suke masu hasara. Kuma hasaran, malam ya ce, duniyahum wa akhiratahum, mutanen da suka yi hasaran duniyansu suka kuma yi hasaran lahiransu. Domin hukuncin kisan kai da gangan shine tafiya wuta. Mun karanta a cikin Suratul Nisa'i ko hukuncin wanda ya kisa da gangan. Da haka shi yanzu ya kashe ɗan uwansa da gangan saboda hasada. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sai ya waye gari cikin masu hasara, wanda suka yi hasaran duniya da lahira. Sannan wa asbaha qarsanna hadhihi sunna li kulli qatilin, sai kuma ya zama shine wanda ya sunnanta wannan sunna ga duk wani wanda zai yi kisan kai. Duk wanda zai yi kisan kai, wanda ya koyar da shi kisan kai shine wa? Shine Kabila. Kamar yadda manzon sallama cikin hadisi ya ce wa man sanna sunnatin sayyi'a fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya sunnanta, ya koyar da wani aiki mummuna, to yana da laifin wannan aikin da kuma laifin duk wanda ya aiki da irin wannan mummunan zunubin har zuwa a tashi alkiyama. Saboda haka ya zo cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallama yake cewa ma min nafsin tuqtalu illa kana ala ibn adam al-awwal shatrun min damiha. Yace babu wata rai da za a kashe ta a wannan bayan ƙasan a duniyan nan face sai ya kasance akan wannan ɗan annabi Adam na farko an sanya masa rabin wannan jinin da aka zubar, li'annahu awwala man sanna al-qatl, domin shine farkon wanda ya sunnanta kisa, shi ya fara koyar da kisa. Don haka duk waɗannan kisan da zaka ji Amerika tana yi, Faransa tana yi, wace ƙasa ne tana yi, 'yan bindiga a ce sun je sun tashi gari kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza, da yadda kwanan nan aka sa kai a Bokos, yara ƙanana da mata wanda ba su ji ba su gani ba, an kashe wajen mutum 150, wajen mutum 150. Haka kawai mutane suka waye gari a garin suka ga arna sun kewaye su, kuma wai da hukuma a ƙasan. Sun kewaye su fa na tsawon sa'o'i, awanni masu yawa, tun da yaran mutanen da suke garin da aka kewaye, akwai wanda akwai iyayensu suna nan a nan, iyayensu suna nan a nan yankin. Yaran suka kiya iyayen suna faɗa musu cewa yanzu haka an kewaye mu a garin a Bokos, arna sun kewaye. Amma har aka ɗebi waɗannan awoyin, hukuma ta gagara kaiwa ɗauki, har sai da aka kashe yara da mata da wanda ba za a rasa ba, mutum wajen 150 ko sama da haka. To duk wani kisan kai da za a yi yanzu har a tashi kiyama, wannan ɗa na annabi Adam sai an sa masa laifin wannan kisan. To yadda shi ne ya farar a bayan ƙasa, haka duk wanda ya ɗauko wani salon kisa da mutane ba su san shi ba ya koyar, to ya shiga. Yanzu waɗannan 'yan bindigan da suka fara, to duk wani wanda ya amfani da irin wannan salon ya yi kisa, ya an ba su zunubi domin su suka koyar. Yanzu kidnapping, duk wanda ya fara yin kidnapping, to duk kidnapping ɗin da za a yi sai an ba shi wannan laifin domin shi ya koyar. Da ana yi a wata ƙasa, wanda ya fara zuwa ya koyar a ƙasar Najeriya, yanzu duk kidnapping ɗin da za a yi shi ma sai an ba shi adadin wannan laifin. Da a kudu ake yi, yanzu ya dawo arewa, to wanda ya fara zuwa da shi arewa, duk iya kidnapping ɗin da za a yi har a tashi kiyama sai an ba shi laifin kidnapping. Haka aikin laifi yake, duk wani aikin laifi. Yanzu waɗannan masu shiga gidajen, ai su ma a wajen suka koyo. To yanzu wanda ya fara ɗabi'an, wanda suka tim ɗin da suka fara wannan aikin, to su ne waɗanda su ne malamai a kai, da aka su suka sunnanta hanya. Duk inda aka yi wannan abin suna da laifi. To su ma waɗannan yanzu da suke yi, duk wanda ya je koya a hannunsu, shi ma su ma sun zama sun yi investing, da a ci gaba da ba su zunubi har a tashi kiyama. Ko ka tuba daga yi kai, to ai a wajen ka aka koya. Yana daga cikin hatsarin bayyana laifi shine maganar da aka yi rana a wajen karatun Tariqus Salihina, mai aikata laifi ya zo yana taɗi. In kana aikin wani laifi, kar ka yadda wani ya sani. In Allah ya taimake ka ka tuba, madalla, haka abin da ake so kenan. In baka tuba dai, amma iyakacin zunubin ka ne. Amma in ka yadda wani ya sani har ka ba da labari ko ya gani, Abin ya burge shi ya aikata, to kai ne malamin shi. Duk iya wannan aikin da ya za a baka laifi, shi ma an wasu ka koya a hannunsa, kai ne malamin farko, a bashi kai ma a ƙara maka. Ko ka tuba, tun da dai ba a daina wannan aikin ba kuma ta wajen ka aka koya, za a ci gaba da baka zunubinsa. Allah ya kare mu. Don haka hasada mugun ciwo ne, kuma aikin barna yana da hatsari. Mala ya ce falamma qatala akahu, yayin da ya kashe dan uwansa, lam yadri kaifa yasna'u bihi, bai sanya zai da gawan ba. Gashi dan uwansa ne, menene ake faɗa, hamasa ta hasada ta rufe masa ido, ya gagara ganin muhimmancin ɗan uwansa, ya kashe shi. To yanzu bayan ya kashe shi kuma ya dawo hayyacinsa. Dama tsiyan laifi kenan. Lokacin da shedan yake kusa da kai, yana hana ka ganin me zai biyo bayan abin da zaka aikata, amma kana aikatawa zai gudu. Ai Qur'ani ya ba mu ya faɗa mana irin wannan irin ɗabi'a irin ta shedan, kamar salin shaytani iz qala lil insani kfur falamma kafara, me ya ce masa? Qala inni bari'un minka. Tsiyan shedan kenan, zai zo yi ta angiza ka, yayi ta ziga ka, yayi ta ziga ka, ka aikata barna. Kana aikatawa ko minti ɗaya wallahi ba za a yi ba, zai gudu ya barka. Kana aikatawa zai tsere, kana aikatawa da ka dawo hayyacinka, sai kuma ka fara nadama. Yanzu yaya za ka yi? Ta ina za ka bullo? To abin da ya faru da shi kenan. Shedan yanzu ya gama ziga shi, kamar yadda ya yi wa iyayensa Annabi Adam da Hawwa, ya ƙawata musu cin bishiyan da aka nasu su ci, ya yi ta ziga su, ya yi ta ruɗinsu. Ai wannan bishiya ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini an aw takuna min al-khalidin. Ba wani abu ne yasa Ubangijinku ya hana ku cin wannan bishiyan ba, sai dan saboda kai ku zama kuma mala'iku, ko ku zama wanda za su dawwama a cikin wajen babu mutuwa. Dalili kenan. Allah ya ce fadallahu ma bi ghurur, yayi ta matsawa sai da ya kusantar da su zuwa ga yin wannan abin ta hanyar rudi. Amma me ya faru? Suna tsinka, suna ci, abin da ya fara bayyana musu shine tsaraicinsu. Amma kafin nan ba a san tsaraici ba, kafin nan ba a san tsaraici ba. Daga wannan tsinkan suna ci, shikenan kawai sai tsaraicinsu ya bayyana. Fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma. Suka ci daga bishiyan, suna ci sai tsaraicinsu ya bayyana. Yaya za su yi? Ba riga, ba auduga, ba mayafi, ba komai. Dama Allah ta'ala ne ya hana su ganin abin. To yanzu sun tona wa kansu asiri. Shikenan kuma wa tafiqa yakhsifani alaihi ma min waraqil janna, sai kuma suna ƙoƙarin tsinkan ganye dan su rufe tsaraicin su. Take suka yi nadama. To abin da shi ma ya faru da shi kenan. Yanzu shedan ya ziga shi kamar yadda ya yi me, kamar yadda ya ziga iyayensa. Yanzu ya kashe ɗan uwansa, ya kuma rasa ya zai da gawan. Malai ce li annahu awwala mayitin mata, domin shine farkon mamacin da ya mutu min bani Adam. Fa ba'atha Allahu ghuraban, shine Allah madaukakin sarki saboda girmama darajar ɗan adam. Ɗan adam yana da kima, yana da daraja. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko wani hankaka, ya bahathu fil ard, ya zo yana tono a cikin ƙasa, ay yathiruha liyadfuna ghuraban akhar bayitan, domin ya binne wani hankakan na daban da ya mutu. Wasu malaman tafsiri suka ce da ya kashe ɗan uwansa ya rasa yadda zai yi da shi, ya ɗauki gawan nashi ya yi ta yawo da shi har ya gaji, ya yi kuka, ya yi nadama, ya yi iya nadaman da zai yi, to kuma ya rasa inda zai yi da gawan ɗan uwan. Ya ajiye shi, ya ƙyale shi, ba zai iya ba. Ya zai yi da shi kuma bai sani ba. Haka yi ta yawo da shi yana dakonsa, yana kuka, yana nadama. A lokacin da nadama ba za ta yi masa amfani ba, haisu la tanfa'un nadam. Shine sai Allah ya turo waɗansu mala'iku a sifan hankaka. Ya je ya yi yawo, ya yi yawo, ya gaji, ya zauna a wani waje, sai suka zo suna faɗa a gabansa.
Da suka yi faɗa a gabansa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. Da ya kashe ɗayan shine sai ya riƙa tono, ya tone ƙasa, ya ƙwaƙula ƙasa, sai ya jawo gawan ɗan uwan, sai ya tura a ciki, sai ya tura ƙasa ya mayar ya rufe. Shine fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya turo wani hankaka ya zo ya riƙa tono a ƙasa kenan, bayan sun yi faɗa ya kashe ɗan uwansa, sai ya zo yana tonon ƙasa, ya toni ƙasa, ya tura ɗan uwansa a ramin, ya mayar da ƙasan ya rufe shi. Liyuriyahu bi zalika, domin ya nuna masa irin wannan aikin da ya kaifa yuwari sau'ata akhi, ta yadda zai yi shi ma ya iya rufe gawan ɗan uwansa, ay badanihi. Malai ce li anna badanal mayyit yakunu aura, domin gangan jikin mamaci yakan zamo kamar al'aura ne. Shi yasa musulunci bai daba ko gawan arne ne ba a da bar shi a waje ba. In dai gawa ne to a binne ta. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Lokacin da Abu Talib, baban Sayyidina Ali radiyallahu anhu, a lokacin da Allah ya karɓi rayuwansa, mun sani kissan tana nan, yadda Sayyidina Aliyu ya zo ya faɗa manzon sallama cewa ga mahaifinsa can fa alaman mutuwa ya zo masa. Manzon sallama ya zo ya yi ta kiransa a zuwa ga musulunci, ya ce da shi: ya am, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha indallah. Ya ce ya baffa na, ka faɗi la ilaha illallah, kalma ce ɗaya tak da ita zan tsaya maka a gaban Allah, dalilinta ita kaɗai za a kai ka zuwa gidan aljanna. Saboda ya tuna irin hidiman da ya yi masa. Wallahi da yawan mun nan yanzu ba za mu iya yin 1 bisa 100 hidiman da Abu Talib ya yi wa musulunci ba. Ya shiga yanayi na tsanani da kunci da wahala a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma dalilin wannan addinin musulunci. Akwai lokacin da ta kai ga mushrikan Qurayshawa duk wata hanya da za su biyo, da za su bu zuwa gare shi don ya ba su dama su ɗauki mataki akan manzon Allah sallama, ya ƙi. Ƙarshe sai suka musu fulaku. An san fulaku? Shine a daina kula su. Duk wani haulansu duka wanda yake goyon bayan manzon sallama, ko bai musulunta ba, kamar shi Abu Talib ɗin ai bai musulunta ba. To duk wani wanda yake goyon bayan manzon sallama, ko ya musulunta ko bai musulunta ba, a daina magana da shi. Ba za a sai abin hannunsa ba, kuma ba za a sayar masa ba. Ya kai ga shi Abu Talib yana da wata gona, zaman cikin garin Makka ma yayi musu kunci, ba za su iya zama ba. Wannan gonan suka je suka tare a ciki, babu abinci, babu ci, babu sha, suka riƙa cin ganye a wajen, yunwa, matsanancin baƙin yunwa da kuncin rayuwa ya taru musu. Yanzu dan Allah a cikin mu waye zai iya yin wannan saboda musulunci? Shi ba musulmi ba ne fa yi wannan. To irin waɗannan wahalhalu da hidima da kariya da ya ba wa manzon sallama da musulunci, ya sa manzon sallama ya zamo ya shiga cikin tashin hankali. A ce kuma wannan baffa nashi da irin wannan hidiman da ya, a ce shi bai amfani komai a musulunci ba. Ai kaga wannan akwai tashin hankali a ciki. Ya je ya riƙa karanta tallata masa musulunci, sai ga abokansa kuma arna, su kuma suna nuna masa: yanzu a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu da ka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib. Ƙarshe ya dubi manzo sallama ya ce da shi: ka yi haƙuri. Ya ce na riga yanzu na tsufa, alamun mutuwa sun zo min. Idan na ce zan musulunta yanzu, za a ce ragwantaka ne, za a ce na zamo mai raki. Ya ce masa da haka yana nan akan addinin babansa Abdulmuttalib. To saboda ka san sharrin aboki na banza, yana tare da kai ne lokacin da yake ganin akwai amfani, amma kana shiga matsalan na hawa kanka zai tsere maka. Yana mutuwa Manzala dama tunda aka kai wannan matakin ya bar wajen, ya tafi yana kuka. Amma kafin ya bar wajen sai da ya faɗa, ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ni ko zan ci gaba da nema maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Allah ta'ala ya saukar da aya. Allah ya ce ba daidai ba ne ga wani annabi ko waɗanda suka yi imani su nema ma wani wanda yake mushriki gafara, komai kusanci, ko iyayenka ne, inda ya suka mutu ba musulmai ba, to babu maganar nema musu gafara. Haka manzo Allah ya haƙura da nema masa gafara. To manzo Allah tunda ya tafi ya bar wajen, yanzu ya mutu. Sayyidina Aliyu shi ma dole haka ya bar wajen. Yana ji yana gani mahaifinsa ne, ga wasu 'yan iska sun sa shi zai mutu arni. Baƙin ciki da takaici ya sa shi ma ya bar wajen. To su ma mutsiyatan yana cikawa suna watsewa suka bar gawan. Yana cikawa suka watse suka bar gawan. Haka ake yi. Duk wanda suka haɗa kai a harka ta iskanci ko na sata ko na zinace-zinace ko wani aiki na ɓarna, to waƙiya tana faɗawa akan wani, sauran ba za su tsaya su masa kara ba, su gudu. Iya karan da za su masa shine kawai in sun san sun kai wani aibi na laifi ta yadda in an gan shi asirin su zai tonu, sai su yi wani abu su ɓata fuskansa yadda dai ba za a gane waye ba ne. Iyakacin su kenan. Amma bayan nan a dama alakan ta banza ce, da haka duk lokacin da matsala ta taso watsewa za a yi, ba wanda zai taimaki wani, sai su watse. In kashe shi aka yi ba za su ba da labarin inda yake ba. Ka taɓa jin wanda suka je sata aka kashe wani suka ce gawan shi na waje kaza, ko suka ba da labarin ma sun je sata an kashe shi? Sharrin abin tsiya kenan. Amma yanzu da ku je neman sana'anku na halal ne ko wani harka na addini, jarabawa ta faɗo wani ya mutu, ku gagara faɗan inda yake? Ba za ka gagara faɗa ba. Ba ka tsoro ko kunyin ka faɗi me inda yake, saboda abin da ya kai ka ba sharri ba ne. To waɗannan mutsiyata yana mutuwa suka bar wajen, su ɗauki gawa masu je su binne ba su yi ba. Sai na Aliyu ya je faɗa manzon sallama cewa ka gashi gashi babana dai Allah ya karɓi rayuwansa, kuma mutanen nan ba su ɗauki gawan ba, sun tafi sun bar gawan, yanzu yaya za a yi? Manzon sallama ya ce da shi, ka je da kai da wane da wane, ya faɗi yan gidansu, ya ce ku je ku ɗauki gawan nan, ku je ku nemi waje ku tona rami ku binne ta. Ya ce ba fa musulmi ya mutu ba? Ya ce eh. Ya ce ai ba a barin gawan mutum, darajar ɗan adam ta wuce a bar gawansa kawai haka a waje. Da haka yanzu ko da ba musulmi ba ne ya mutu, in ‘yan uwansa arna suka ƙi su ɗauki gawansa su busne, to ku musulmi in kuka sani ba daidai ba ne kuma ku bar gawan haka. Ina fata an fahimta. In su ba za su bizne ba, to ku ku je ku ɗauki gawan ku toni rami a jeji ku binne can musu. Ina fata an fahimta, saboda al'aura ce. Da haka fa asbaha minan nadimin, wannan bawan Allah sai gashi ya waye gari yana cikin masu nadama. Malai cewa haka za aqibatul ma'asi an-nadamatu wal khasara, wanda wannan haka nan ƙarshen aikin sako yake, shine nadama da kuma hasara. Sai Allah ya ce
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce to min ajli zalika, a dalilin haka wannan abun da ya faru na tsakanin waɗannan ‘ya'ya guda biyu na annabi Adam, Allah ya ce to a dalilin sa katabna ala bani Isra'ila, sai muka wajabta muka hukunta akan su bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafs, Cewa lallai duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ta kashe rai ba, aw fasadin fil ardi, ko barna a bayan ƙasa, to fa ka annama qatalan nasa jami'a, to wannan kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda koyi dalilin kuɓutar rayuwar wata rai guda ɗaya, fa ka annama ahayan nasa jami'a, shi ma kamar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, waɗannan bani Isra'ila, Allah ta'ala ya ce haƙiƙa manzanninmu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Thumma inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun, amma sai zama dewa daga cikin su bayan waɗannan hujjoji da ta bayyana musu akan hatsarin sabawa Allah, amma ina, sai suka zama masu barna a bayan ƙasa. Shine malam ya ce Allah ta'ala ya ce min ajli zalika, a dalilin haka, allazi zakarnahu fi qissati bani adam, abin da muka ambata a cikin kissan 'ya'yan annabi Adam su biyun nan, wa qatli ahaduhuma akhahu, da yadda dan ɗaya ya kashe dan uwansa, wa sannihi alqatla liman ba'dahu, da kuma yadda ya sunnanta kisa ga wanda za su biyo bayansa, wa anna alqatla aqibatuhu wa khimatun wa khasaratun fid dunya wal akhirah, kuma lalle ita kisa fa a ƙarshenta shine taɓewa da hasara duniya da lahira. To katabna ala bani Isra'ila kenan, tun kafin ma mu al'umman mu su zo, tun ga na bayan mu bani Isra'ila, Allah ya ce sai muka hukunta musu annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa lalle duk mutumin da ya kashe wata rai ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko yayi barna a bayan ƙasa, bighairi haqqin, ba bisa haƙƙi ba, to fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Li'annahu laysa ma'ahu da'in yad'uhu ila tabayyin, domin shi ba shi da wani abu da ya kai shi ga wannan abun wanda zai iya kafa hujja da shi. Kenan lokacin da ya yi kisan bai da wani dalili wanda zai dogara da shi cewa ga abin da ya sa ya yi wannan kisan. Wa annahu la yuqaddamu ala al-qatl illa bi haqqin, kuma ba a yarda mutum ya gabatar da wani aiki na kisa ba sai bisa ga haƙƙi. Amma falamma tajarra ala qatlin nafs, yayin da wani mutum yayi jara'a, yayi ƙarfin hali akan kashe rai, allati lam tastahiq al-qatla, wacce bata cancanci kisa ba, alima annahu la farqa indahu baina hadha al-maqtul wa baina ghairihi, ya san ba wani bambanci tsakaninsa da wannan wanda aka kashe ko waninsa. Wa inna ma zalika bi hasbi ma tad'uhu ilayhi nafsuhu al-ammara bisu'i, kawai abin da yasa ya kashe shi shine gwargwadon irin yadda zuciyarsa mai umartansa da mummunan abu ne ta ƙawata masa ya kashe, sai yayi kisa. To fatajarruhu ala qatlihi ka annahu qatala an-nas jami'a, to jara'ansa, ƙarfin halinsa da yayi wajen kashe wannan rai da babu ba ta da haƙƙi, to misalin hukuncinsa shine kamar wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Duk mutumin da yayi kisa babu wani hujja, babu wata hujja ƙarara tabbatacciya wanda babu shubuha a kanta da ta hukunta kashe wanda aka kashe, to lalle wanda ya kisan matsayinsa shine wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. To kaga wannan abun fa yana da hatsari da yawa. Mutumin da zai tuka abin hawa bai kware ba, ya je ya kisan kai, ya shiga ciki. Mutumin da zai ɗauki makami ya yi wasa da shi ya kashe wani, ya shiga ciki. Mutumin da zai ɗauka ya kisan da gangan, ya shiga ciki. Mutumin da zai kama harkan likitanci bai kware ba ya yi kisa, ya shiga ciki. Da duk wata hanya da mutum zai yi ya salwantar da ran wani ba bisa hakki ba, ya shiga ciki. Ran ɗan adam yana da daraja, na dabba ma Allah ya daraja, ballantana na ɗan adam. Da haka duk abin da ka san in ka yi shi zai iya zama sanadin mutuwan wani ba bisa haƙƙi ba, to ka kiyaye, kar ka kuskura ka sa hannunka a ciki. Kai ka kanka, kai kada ka kuskura ka kai kanka kan wannan abun, domin wajibi ne duk lokacin da mutum zai yi sanadiyan zub da rai ya zama yana da hujja ƙarara mai ƙarfi wanda babu shubuha a kanta a gaban Allah, wanda ta tabbatar da dama ya kamata ya kashe wannan. Wa kadhalika man ahaya nafsan, mala ya ce haka nan mutumin da ya rayar da wata rai, ai istabaqa ahadan, shine wanda ya ƙoƙarin ci gaba da wanzuwar rayuwar wani mutum, Falam yaqtuluhu, bai kashe shi ba, ma'a du'a'i nafsuhu lahu ila qatlihi, tare da kuma zuciyarsa tana kiran shi zuwa ga ya kashe wannan din. Amma fa mana'ahu khawfullahi ta'ala min qatlihi, tsoron Allah madaukakin sarki sai ya hana shi kashe wannan mutumin. To fa hadha ka annahu ahyan nasa jami'a, to shi wannan shi kuma matsayinsa a wajen Allah kamar ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Kenan da wani zai yi maka wani abu, ko hassada ta motsa, ko wani abu mai kama da haka, zuciyarka ta raya maka ka salwantar da rayuwansa, ko don akwai wani hakkinsa a hannunka, kai baka da komai amma ga ɗimbin dukiyansa a hannunka wanda ba wanda ya san da dukiyan. A yau da ka tankaɗe shi ya wuce, kai kawai da aka fantama a cikin dukiyan ba wanda ya sani. Amma tsoron Allah sai ya hana ka ba shi guba, ko ka haɗa baki a kashe shi, ko ka yi wani abu, ka haƙura da zama da talaucin, kana nan dai kana juya dukiyan shin da ya baka amana, yana sallaman ka, kana samun taro sisi, kana haƙuri, ka bar shi ya ci gaba da rayuwa. To misalin ka shine kamar mutumin da ya rayar da mutanen duniya gaba ɗaya. Ka ji kyauta fa daga Allah, ba fa dama kai ka halice shi ba, amma kawai tun da shedan ya zo ya ziga ka a zuciyanka, ya maka wasu wasi, ya raya maka ka kashe shi don ka mallaki dukiyansa ko ka samu wani abu, amma tsoron Allah ya sa ka saɓawa mugun nufin da shaiɗan ya zo ya kimsa maka a cikin zuciyanka. Saɓa ma wannan abin da ka yi, ka zama kamar misalin mutumin da ya rayar da mutanen duniya. Wannan fa shine musulunci, addini mai tsari wanda cikinsa la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Duk yadda za a yi a samu islahi tsakanin mutane, musulunci ya gama tsara shi, ya gama tsara shi. Mala ya ce li anna ma ma'ahu min al-khawfi yamna'uhu min qatl man la yastahiqu al-qatla, domin abin da ke tare da wannan bawa na tsoron Allah shine ya hana shi ya kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba. Wa dallatil aya, mala ya ce wannan aya daga cikin abin da take nuni shine ala annal qatla yajuzu bi ahadi amrayn, kisa yana halatta da ɗayan abubuwa guda biyu. Imma an yaqtula nafsan bi ghairi haqqin, ko dai saboda wancan din ya kashe wata rai ba bisa haƙƙi ba, muta'ammidan fi zalika, kuma ya ganganta wannan kisan, fa innahu yahillu qatluhu, to wannan ya halatta a kashe shi. Saboda ai kaga ayan abin da take ci ta faɗa kenan, min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan, sai aka ce me? Bi ghairi nafs, wanda ya kashe rai ba akan ta kashe wani rai ba. Kenan wannan ya nuna idan rai wani ya je ya kashe rai, to shi ma kisa ta hau kansa, amma wa dai kashe shi? Hukuma. Mala ya ce in kana mukallafan mukafi'an, a hakan ma fa sai in ya zama wanda ya kisan mukallaf ne, kenan ba mahaukaci ba ne. In mahaukaci ne, tsautsayi yasa ya je ɗauko gatari yana tafiya, ya wani ya zo ya buge shi, ba za a kashe shi ba, ba mukallaf ba ne shi, bai san abin da yi ba. Kai da kama shi a kai shi gidan jinya, eh, amma ba za a kashe shi ba. Haka in yaro ƙarami ne yayi kisa, ba mukallaf ba ne, ba za a kashe shi ba. Ina fata an fahimta, domin bai san me kisan ba. Sannan kuma ya zama mukafi'an, a samu kafa'a wajen kisan, kenan darajan wanda ya yi kisan da wanda aka kashe ya zama ɗaya. Amma idan wanda ya yi kisa ya fi wanda ya kashe daraja, to ba za a kashe shi ba. Kamar ɗa ya kashe bawa, ba za a kashe shi ba. Laisa biwalidin lil maqtul, sannan kuma ya zama shi ɗin ba uban wanda aka kashe ba ne. Kenan idan uba ya kashe ɗa, wasu malaman suna da fahimtan za a kashe shi, amma da yawa cikin malamai suka ce ba za a kashe shi ba. Akwai hadisi, wasu malaman sun tabbatar da kinshi, wasu kuma suna ganin hadisin bai tabbata ba. Shine la yuqtalu walidun bi waladin, ba a kashe uba dan ya kashe ɗa, sai dai a haramta masa cin gadon ɗan, akwai masa ta'azirin da ya dace da shi. Ina fata an fahimta. Duk hukuncin da za a yi wa uba in ya kashe ɗa, ba za a kashe shi ba, domin a bisa ga mutum mai lafiyayyen hankali ba yadda za a yi uba ya kashe ɗansa haka kawai da gangan ƙin jini.
Tunda shi yayi wahala da shi tun aka ya auri uwarsa, ya ɗawainiya, ya zo duniya, ya yi ta kula da shi har ya girma, da yadda kowa yake son magaji wanda zai zo ya taimake shi daga baya. To idan uba ya kashe ɗa, sai a ce to ba ganganci ba ne, amma dai an haramta mishi cin gado, ba zai ci gadon wannan ɗan ba. Kagan dama ɗan ya tara dukiya ne, uban ya matsi ya zo ya shiga gidan ɗan, ya je ya auro wata yarinya ƙarama, shi ma ya zauna ya fanta ma, to an haram, ba da rabo a ciki. Mala ya ce wa imma an yakuna mufsidan fil ardi. Abu na biyu da yake halatta a zub da jinin mutum shine ya kasance mai mabarnaci a bayan ƙasa. Bi ifsadihi li adyanin nasi, shine ko dai ya zamo yana ɓata addinin mutane. A samu wani ya riƙa hana mutane yin musulunci, ya yi ta yaɗa shirka a cikin mutane, yana ɓata musu addini, to wannan hukuncinsa kisa. Shi yasa kun ga boka da ɗan duba da mai sihiri, hukuncinsu kisa ne, domin suna ɓata wa mutane addini. A musulunci kashe su ake yi. Haka manzon sallama ya faɗa, ya ce haddin boka shine alƙawadu bi saif, a sari wuyansa da takwabi, ya tankaɗe shi kawai ya tafi. Domin da boka ɗaya ya zauna a gari, gara a buɗe gidajen giya guda 80, gidan karuwai 80 da boka ɗaya. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa rahimahullahu ta'ala. Saboda in boka yana gari, za a yi zina, za kuma a sha giyan, za kuma a kashe rai, kuma za a yi shirka. Amma mai gidan giya fa, ya ga ce su yi ta zinansu, ya ka kai kanka. Shi yasa sharrin boka yana da yawa. To idan mutum yana ɓata wa mutane addininsu, to hukuncinsa kisa. Au abadanihim, ko kuma ya zama yana lalata wa mutane jikinsu. Shine mutum ya zo ya kafa wajen sai da kayan barasa, kamar yadda aka samu wasu tsinannin inyamurai suka zo suka raba ma yaran mu giya a kwana, su ba ma yaro giya ya sha, su ba shi karuwa kyauta. Shi kuma tunda ya saba ya ji daɗi, in ya dawo kuma tunda ya bi jikinsa sai a hana shi, sai ya kawo kuɗi, shi kuma baya sana'a. Shi yasa suka yi ta zama ɓarayi, sai su zo su saci kaya, su je su sayar, su je su sai giyan, kuma su biya kuɗin lalata da karuwa. Abin da suka yi ta yi kenan. Wallahi irin wannan abin takaici da bakin ciki, manzo Allah ya faɗi gaskiya. Sai an kawo lokacin da kana tafiya da ka kalli kabari ka ji kamar ma da kai ne a ciki. Yanzu dai ga barna kana gani, kai kuma dokan ba a hannunka take ba. Inyamuri ya bar ƙasansu tsinanne, ya bar can ƴan uwansa, ya zo ya kafa gidan sai da ƙwaya da kayan barasa a garinku, ya ɗebo mata, ya riƙa jan ƴaƴanku suna zuwa suna lalata a wajen, su muku sata, su kai musu kuɗin, su gosar musu da hankali. Allah ya isa mana. To duk mutumin da yake barna, yake lalata jikin mutane, don haka duk mai sai da ƙwaya hukuncinsa kisa ne, ko a gidanku yake. Ai a cikin garin ma akwai su masu sai da ƙwayan, to duk hukuncinsu kisa ne a musulunci. Wallahi da ana shari'ar musulunci, duk haka za a kamo su, a tara su a gaban sarki ko a gidan sarki ko kotu, a shimfiɗa su, a bi su ɗaya bayan ɗaya, a yayyanka su da wuƙa. Duk hukuncinsu kenan. Duk mai sai da ƙwaya ya sani hukuncinsa hukuncin kisa ne, kuma duk abin da yake ce haram ne. A amwalahum, ko kuma dukiyansu, mutumin da yake ɓarnata dukiyan mutane, shi ma hukuncinsa kenan, a kashe shi. Mala ya ce kal kuffar al murtaddin wal muharibin, kaman kafirai, mutumin da zai musulunta ya yi ridda, ya zama musulmi fa, kowa ya san shi musulmi, ana musulunci tare da shi, rana tsaka ya ce ya koma arne. To da ana shari'ar musulunci kashe shi da ayi, kamar yadda wani allura kowa ne yake ce mishi, ko kunya ma baya je yake shigowa gari da takama, irinsu an yi su da yawa a garin nan. To wallahi da ana shari'ar musulunci duk da an yanka su. Na? Oke, Haruna, eh, mai tonon rijiyar nan ko? Eh, dan wajen Zaranda ne shi ko ta wajen ina ne garin su ne? Eh, duk hukuncin su wallahi in ana shari'ar musulunci kashe su da ai.
At-tariku lidinihi kenan, al-mufariqu lil jama'a, haka manzo Allah ya faɗa. Kashe su da ayi. Wal muharibin, da kafare wanda suke yakan mutane, ba sa so su bar su ga musulmi. Yanzu da yawa yanki na Filato da ana shari'ar musulunci, zuwa da ya kewaye wajen duk a kashe su. Da yawa wasu daga cikin yankin, ba duka ba, akwai yankin da har yanzu su duk wannan abubuwan da ake ba su shiga ba, ba ruwansu. Amma akwai waɗanda su kawai so suke dole dole he sun wai he sun raba musulmi da yankin, su ta kashe mutane. To hukuncin su da duk kashe su da yi. Wa du'atu ila bida'i, da masu kira zuwa ga bid'a, alladhina la yankafu sharrahum illa bil qatl, da duk mutumin da yake kiran mutane zuwa ga bid'a wanda ba yadda za a yi a hana shi yaɗa sharrin bid'an, in dai yana raye sai ya yaɗa, to shi ma kashe shi da a yi. Kaga dai duk da bid'a ne, ba kafirci yake ba, amma tun da zai lalata wa mutane addini, su zamo yan bid'a, su yi ta aiki ba lada a wajen Allah, to in duk hanyar da za a ba a hana shi wannan yaɗa bid'an ba zai yi ba, sai dai in baya numfashi, to shi ma yanka shi za a yi. Wa kadhalika qata'u tariq wa nahawhum. Malai ya ce haka nan masu tsara hanya, yan kwanta kwanta, su ma hukuncin su kisa ne. Mimman yasulu ala nasi liqatlihim, daga cikin irin mutane dai waɗanda suke kaiwa ga mutane, kisan su yake kaiwa ga mutane, duk waɗannan hukuncin su kisa ne. Aw akhdhi amwalihim, ko masu ƙoƙarin su riƙa kwasan dukiyar mutane suna tafiya da makami. Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haqiqa manzannin mu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, allati la yabqa ma'aha hujjatun li ahadin, wanda babu wani hujja kuma da ya saura wanda wani zai dogara a kai bayan waɗannan da suka zo. Summa inna kathiran minhum, sannan sai zama amma da yawa daga cikin su, ai daga cikin minan nasu, cikin mutane, ba'da zalika, bayan waɗannan hujjoji bayyanannu da suka zo, albayan alqati'u lil hujja, bayani wanda yake yanke wa mutum hanzari, almujibu lil istiqamati fil ardi, wanda su ne bayanan da suke tabbatar da wa mutane da zama lafiya a bayan ƙasa. Duk waɗannan sun zo, amma kuma la musrifuna, sai wa'annan wasu suka zama mabarnata fil amali bil ma'asi, cikin afkawa ayyuka na sabo, wa mukhalafatir rusuli, da sabawa manzanni, alladhina ja'u bil bayyinati wal hujaji, waɗanda su ne suka zo da waɗannan hujjoji bayyanannu din, suka zo da bayanai da hujjoji din, amma su suka saba musu. To hukuncin da ya dace da su kenan, in ji Allah jalla wa ala. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ganar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da al'umman mu. Allah muna roƙon ka kawo mana, ƙara tabbatar mana da aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Irin waɗannan miyagun abubuwa da ake mana a ƙasar nan na cin mutuncin musulmi da ƙasƙantar da su, tare da yawan da suke da shi da dukiya da duk wata dama, Allah ta'ala ka ba mu, amma mun samu matsala ta fuskan ƙarfin hali da zuciya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka cire mana wannan ƙasƙanci. Allah ka raba mu da wannan mugun ƙasƙanci. Allah ka raba mu da wannan mugun ƙasƙanci. Ya Allah, kada ka jarabce mu ƴaƴanmu su tashi su girma su ga tarihin da muka bar musu, gadon da muka bar musu shine ƙasƙanci da rashin ganin kiman kai da daraja addininmu. Allah, kada ka jarabce mu da wannan mummunan yanayi. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, abin da kake azurta yankunan mu na musulmi da shi na arziki, Allah ka taimake mu wannan arziki kare zama mana fitina. Allah ta'ala ka sanya shi ya zama arziki ne wanda zai amfane mai amfani al'umman mu. Allah ta'ala ka ƙara mana kariya da kariyanka. Duk inda musulmi suke, waɗanda ake azabtar da su, ake zaluntar su, Allah ka kai musu ɗauki. Allah ta'ala ka ba su mafita. Allah ka azurta su da jarumtaka da ƙwazo. Allah ta'ala ka ba su rinjaye. Duk inda kuma masu cutar da musulmi suke, dan suna ganin ko sun fi ƙarfinsu ko sun fi su wata dama da yawa, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ta'ala, in mu mun gaza, Allah ta'ala kai mai iko ne akan ba da rinjaye. Allah ta'ala ka kaskantar da makiya addininka da kuma masu kin masu yin addininka. Allah ta'ala ka taimake mu, ka kuma gafarta mana, ka ji kan ƴan uwan musulmi da suka rasu, mu kuma Allah ta'ala ka samu cika da imani. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu.